Amma dai Alhaji yau ba fita ko? Na fi son ka zauna a gidan nan mu sha hirar mu ga na gaka.
To ai akwai wanda ya kira ni ne yanzu, ki mun afuwa.
A gaskiya ni Alhaji ba za ka fita ba, kawai kai zaman ka a gida, haba.
Amma ni kaina ina son in zauna in kalli wannan kwalliyar naki fito, amma saboda abubuwa sun yawa ne dole ne fita. Saboda ina da appointment da yawa da mutane a waje.
Amma dai ai Alhaji da ka yi zaman ka saboda yau ma ya kasance nawa ne gaskiya.
Na kwana momi.
Ah, Amir, kana ciki kenan? To, sai ina kuma?
Zan je school ne wallahi. Na kwana daji.
Tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Amma ai baka ce min zaka je ko ina ba kuma ka je ka kwanta kake ta bacci haka?
Wallahi eh, kin san daman zan je in karɓi result ɗina ne da yake ya fito.
Ai ka kyauta, to sai ai sauri a dawo.
Wannan rayuwa sai a hankali. Da ka sun yi tsada, kuma ka jima ka kasa ɗin ba wanda ya zo kuma. Allah ka rufa mana asiri.
Salamu alaikum, a ba tumatir da kokomba.
Me za a baka?
Kokomba da tumatir.
Kokomba da tumatir na 20? Haba, wannan ana cikin wannan tsadar ka miƙo 20? Haba, ku wallahi kun fiye son banza. Amma gaban za a turo ka kace sai na 50, sai na 50. Kai, haba, wannan rayuwa ana tsitsitsi komai ka taɓa abin da da za ka siya 10 yanzu fa 100 ne, amma mutane sun ƙi su gane ya su ga kamar laifinmu ne. Haba, da nawa za ka siya wasu abubuwan an ninninka an ɗora. Ha, Allah ya rufe asiri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yanzu saboda Allah, baiwar Allah, duk sallamar da nake tun daga soro har zuwa nan kina ji na ba za ki amsa mun ba.
To sannu mai gida.
Shikenan, naji na abinci na.
Abinci? Wannan busasshiyan shinkafan da ka kashi ne da aka zo ka ce min abinci? To gayi can a kicin, sai ka je ka ɗiba ka ci ɗanye.
Yanzu ke tsabage rashin tsoron Allah, abincin da na siyo na kaya da kuɗi na na ajiye shine zaki dinga kira busasshe?
To in ba busasshiya ba menene? Wa zai ci mai da yaji? A wannan zamanin wa zai ci mai da yaji? Ka ɗauko ni a gidanmu da jikina, ka kawo ni duk na bi na bushe na yi baƙi.
Haka ne. Yanzu kin manta sanda na je na auro ki a ƙauye ko?
Ƙauye?
Wata kan kin rabu da cin tuwon dawa. Haka ne, dole ne ki gaya mun haka. Haka kika so ba ko?
Ka fi ƙarfin ka ce muna cikin cin tuwon dawa a gidanmu lokacin da ake zuba maka raba je ka baje ka ci. Baka da baki sai yanzu da ka auro ni ka kan dama kuma za ka kuke ba ku gaji abin arziki ba.
Haka ne.
Dama maza haka suke.
Ni yanzu ba wannan ba. Zan samu ruwan wanka?
Ruwan ka san Allah idan na tashi mai gida mai raba mu da kai a cikin gidan nan sai Allah. Mai gida!
Haka ne.
Ta.
Haka ne.
Ranka ya daɗe.
Yaya?
Har yanzu ba a yi mana albashi.
Idan matsala eh?
Akwai matsala wallahi. Salarin mu har yanzu wallahi. Kuma muna so mu dan sai abincin mu dan ba wa iyalan mu.
Baka fi da zan jiki ba fa to, amma ya zami haka dole sai ƙarshe sai kuma ga watan ma ya ƙare ni abin da yake bata min rai.
Har fa wani ya shiga yau biyar fa ga wata. Wani sa
Morning. Morning sir. Welcome sir.
Yawwa, Kofur. Wai yaron na an zo an karɓe shi ko?
Ranka dai. Sajan. An karɓi yaron nan ko?
A yana ciki.
Ha, ba karɓe shi ba.
Ɗauko shi.
Ai ni ranka dai ina mamakin yaran nan ba. Tun da ya zo kaga babu wanda ya zo. Sai aka hau mutum ka gani mutum tuntuni amma babu wanda ya zo nashi. Ka gan shi nan. Gashi nan?
Zo nan kai, matso matso.
Tsaya nan, tsaya nan.
Kai, baka da kowa ne a nan?
Ban da kowa Allah bai, maraya ne.
Maraya ne kai?
Kaji, ranka ya daɗe. To a ina kake kwana?
A ƙasan gada nake kwana Allah bai.
To yanzu abin da nake so da kai, daga yau sai yau kada kai ƙara yadda a kawo mun kai nan gurin. In aka kawo ka nan, to zan tura ka kurkuku, zan tura ka kotu. Ka ji ko?
Na ji Allah bai, godiya.
Ka ji abin da na gaya ma ko?
Godiya nake na.
Ka je ka samu sana'a.
Na gode.
Ko dako ne ka daina yi, yafi wannan kwanciyar da kake daban na banza da wofi. Ka samu uban gida a nan garin. Kai kofur, ina kayansa?
Sai ka kiyaye, ka ji abin da yana cikin ruwan nan ta ƙasa. Sai ka ji abin da uba ya ce ko? To sai ka kiyaye, ka je ka nemi abin yi. Yawwa, ɗaukan kayan wani ba abin yi ba ne ba. Ai ranka ya daɗe. Ni wannan yaran ya dan bani.
Yanzu abin da nake so da kai.
Allah.
A wannan kes ɗin nan wanda za a tura shi kotu.
To.
Ka gane? Da shi wannan yarinyar da ka rubuta wannan ɗin.
Wannan yaron, eh, wanda suka To, To.
sai a tura su.
Kai, kai, ka fuka wannan fa, ka sallame shi ka tafi fa. To, ina kallon ka daga nan, ke na san yanzu sai ka ga ya je za ta je karɓi wani abu a wurinsa.
To, ya na gansu kuntura kuntura da su baƙaƙe ga su da munin tsiya haka. Su ba mata ba ga ku har da rawani. Yau ni ba ma jinsi na ne.
Kaga, shi wannan a nan zai sauka.
Ya Allah ji mana, ya kake gaya mana magana a nan bakin hanya?
Eh to ai ba na son ne in shiga ayi min batan basira roƙon Allah da goyi.
Oga kana jin su?
Kaga ba matsala, fita in ya shigo kai sai ka dawo.
Oke, an gama.
To wallahi kowa ya gyara jikinsa. Ah, shiru.
Shiga mana.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan.
Ni ko me zan
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa
gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.